Kai, dan tsabar kafirci da jahilci da lalacewa, akwai wani kasge jahili fatat, mara karatu, mara tarbiyyar Allah da Annabi, abin nan Kano, sai fito sai yana zagin su Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a tara imanin musulmi ga baki ɗaya wannan al'ummar, a sa a hannun sikeli guda ɗaya, a sa na Sayyidina Abubakar a hannun sikeli guda ɗaya, ya ce na Sayyidina Abubakar Siddiq zai rinjaya. A dukkan al'umma akwai wanda ya samu shaida kamar Sayyidina Abubakar Siddiq? To za ka samu wani jahili ba ma guji a Kano, mara tarbiya, ya buɗe ido da rawa da kiɗa, ga tsabar rashin kunya, aka kai shi Iraki ɓangaren 'yan Shi'a ɗin, aka ce a can ma zai yi karatu. Yau ya dawo, sai dafa ƙeya a tsakiyar Kano ya zagi Sayyidina Abubakar Siddiq. Allah ya la'ance shi. Duk wanda ya yarda shi musulmi ne, mazanmu da matanmu, sai mun yadda. Ni dai na yadda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta fita mahaifina, ta fita mahaifiyata, ta fita sarkina, ta fita dukkan taliki, ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yawa, ni kuma yadda da na yi ta ciki da baici, ba na jin ɗarɗar. Na tabbata, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk talikai ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk littafi ba kamar Alqur'anul Karim, billahi lazi la ilaha illa huwa. To sai wani ba ma guje a Kano, wanda yake Allah ya tsine masa albarka, wanda yake baya da mutunci, wanda yake ba zai gama lafiya ba insha Allah, sai ya zo ya zagi na Aisha a gaban masu cewa su ma musulmi ne. Sai aka samu wani ya zagi wa? Aka ce ya zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, ya zagi Aisha, ya ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai na Aisha ma bata taba yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'ance shi. Wai dan tsabar jahilci da rashin basira, sai wani ya zo ya ce, "To a tambaye shi a ji ko ina da hujja." Yanzu wanda ya ce a tambaye shi ko yana da hujja, da shi da shi a me bambanci? Dama shi bai yadda da abin da Alkur'ani ya faɗa ba, shi bai yadda ba. Wanda duk ya ce a zuwa zauna da shi, dama shi bai yadda da abin da Alkur'ani ya faɗa ba. Yana so sai wannan ba ma gujan shi ne zai bashi amsa. To ya zo ya gaya musu ya zagi annabin su ce, a to ai ya ba da hujja ko me? Kai, Allah ka tsare mu da jahilci.